Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo kashi na 18. Sana. Yayin da sauran matasan ke zaune a cikin dajin da suka yada zango suna hira, ita tana kwance akan sleeping bag ɗin Adam. Dan tun jiya har zuwa yanzu bata farka ba. Id, ina wannan mujiyar taka? Adam ya tambayi Id da ke kusa da shi. Na tura ta ta kai wa Ikra saƙo. Gaba ɗayansu suka dube shi. Ya kuke min irin wannan kallon? A halin yanzu fa ita matata ce, kuma na shigo cikin ku ne domin na rama abin da aka min. Sannan in ɗauki matata daga hannun Malik Changas. Kana maƙiyin Malik Changas, ya aka ka iya auren ‘yarsa? Wai sai tambaya. Amsa mai sauƙi, ta hanyar yaudara. Hakika lokacin da na fara soyayya da Ikra ba na santa. Sai daga baya na gano cewa ina santa. Kuma hatta aurenta da nai ba da amincewar Malik Changas ba ne. Hasali ma na ɗauke ta neman gudu a ranar da za a ɗaura mata aure da wani. Kuma na yi haka ne duk don na rama zaluncin da aka min. Amma duk da haka sai gashi na faɗa ciki. Domin a halin yanzu ni kaina ina cutuwa da rashin Ikra. Matasan suka kuma duban juna. A wasu lokutan mukan kasa gane daidai da akasinta, musamman lokacin da muke son ɗaukar fansa, ko kuma lokacin da muke tsaka da soyayya. Duk kiran da za a mana ba za mu ji ba, domin idanuwanmu sukan rufe ne a wannan gaba. Sai daga baya za mu zo muna gane kuskurenmu. This is life. Da yadda Allah Ikra za ta dawo gare ka. Faɗin Adam yana dafa shi. Ivana ta yi murmushi tana rungume hannun abokinta tare da kwanciya a jikinsa. Allah sarki abokina, ban san ka iya magana hankali ba sai yau. Adam ya ja gashin kanta da har sai da ya sa ta ɗago daga jikinsa tana turo baki. Da me kika ɗauke ni? Maloho ko shashasha? Ko ma dai meye wannan kalaman mama ne ba naka ba. Nan da nan yanayinsa ya sauya domin ya tuno da mama. Ko a wani hali take yanzu oho. Arman ƙarya ne? Wannan ba kalaman mama ba ne? Faɗin Ivana tana duban Arman da har yanzu baya cikin nutsuwa. Domin samun lafiyar Sana shine kwanciyar hankalinsa. A yanzu ji yake kamar gaba ɗaya nauyin mutanen da ke tare da shi yana kansa. Duk abin da ya same su laifinsa ne. Da haka dole ya tsaya tsayin daka wurin ganin ya ba kowa kariya. Na manta, ya faɗi yana gyara zaman gilasis ɗinsa. Kamar da wasa ya kalli wurin da Sana ke kwance, sai ya ga har ta farka. Tana ma ƙoƙarin tashi zaune. Da haka ya miƙe tsaye da sauri yana faɗin Sana. Sannan ya nufi wurin da take. Hakan ya sa su ma sauran suka biyo shi. A hankali shi da Ivana suka zauna da ita domin ta gwada masa cewa zama take sanyi. Sana, kina lafiya? Arman ya tambaya yana kallonta. Ta dube shi da raunin idanunta sannan ta jinjina masa kai. Ivana, ka ruwa a bata. Kafin Ivana ta bada ruwa, Ida ya ce kar a bata ruwa yanzu. Ku ƙara mata ruwan maganin nan. To, Ivana ba ni guntun maganin nan. Ok. Ta tashi ta nufi jakarsa, sannan ta ɗauko maganin ta dawo ta danƙa masa. Ya karɓa sannan ya kai mata baki. Kaɗan ta sha ta kawar da kai tana dafe cikinta da ya fara murɗawa. Ganin tana cije baki ya sa Arman ya kalli ita cikin neman ƙarin bayani. Wannan ba komai ba ne, tana ɗauke da juna biyu, shi yasa cikinta zai ta juyawa. Ba Sana kaɗai ba, hatta su kansu batun ya ba su mamaki. Ivana ta kwashe da dariya tana rungume ta. Ina taya ki murna Sana. Sana da mamakin zancen tana ɗauke da ciki bai sake ta ba, ta riƙe Ivana tana murmushi kafin ta kalli Arman. Ina ma da halin da zan sanar da Wasim wannan labari. Aƙalla shekaru 4 kenan da aurenmu, amma ba mu samu haihuwa ba sai a wannan lokacin. Alhamdulillah, ta faɗi wasu siraran hawa yana zubowa daga idanta. Ina taya ki murna da ni, cewar Uwais. Sana ta buɗe idanunta tana kallonsa. Na gode. Ni ma ina taya ki murna, faɗin Adam. Shi ma ta masa godiya tana murmushi tare da hawaye, kafin ta dubi Arman da ya kasa furta komai. Ba za ka taya ni murna ba? Ya girgiza kansa. Ni na fi kowa taya ki murna Sana. Saboda haka na ɗauki alƙawarin mayar da ke hannun Wasim cikin ƙoshin lafiya. Na ɗauki alƙawari. Ta kuma limshe idanunta tana cije leɓenta na ƙasa. Idan kuwa har haka ne, kana buƙatar kwana da ido biyu. Domin kuwa tun kafin ku san da wannan batun cikin, wannan hatsabibiyar mata ta cikin masarautar Majdal ta san da batun. Hakan yasa take son ganin bayanki, tun ma kafin ki koma Majdal. Dan ita ce ta sa aka sace dawakan da suka kai ki wancan ƙauyen, dan ki daɗe biki koma Majdal ba, ta yadda za ta ji daɗin kashe ki a hanya.
Kuma yanzu haka tana nan tana shirin haɗa hannu da Malik Changas, cewar Natila da ke tsaye a gefe. Hakan yasa suka dube ta gaba ɗayansu. Matsawar hakan zai sa ku kasance cikin aminci, to zan yi. A halin yanzu ba nauyin abokaina biyu ne kaɗai a kaina ba, har da ku. Kuma zan tabbatar da na sauke shi da taimakon Allah. Natila ta jinjina kanta tana jinjina ƙarfin hali da tausayi da Arman yake da shi. Kada ki bari wannan magana ta tsorata ki. Ni ba ni da tsafi. Sannan ban goge da wahala irin wanda kuka saba da ita ba. Amma zan tabbatar da na sada ku da gidajenku cikin aminci. Na ɗauki alkawari. Tun ba yau ba, na san cewa Nusrat tana son kashe mu ni da Wasim. Kuma duk wasu shirye-shiryenta ne nake ruguje su kafin ma su kai ga kammaluwa. Ni dai kawai bana son ta cutar da Wasim a halin yanzu. San ba za ta iya cutar da shi ba a halin yanzu, domin hankalinta na kanki ne da abin da yake cikinki. Da haka ba Wasim ne a gabanta ba. Ban sani ba ko za ku yarda idan na ce muku ita ce wadda ta aiko da damisa jiya. Natila, ya isa haka. Idan har muka gano cewar batun da kike a nan na ƙarya ne, sai na zama ajalinki. Wai sai dakatar da ita. Natila ta ɗauke idanunta a kansa, don ko kaɗan ba ta son haɗa ido da Uwais, ballantana har ma ta masa musu. Ba ƙarya take ba Uwais. Duk abubuwan da ta faɗa Sultana Nusrat za ta iya aikata fiye da haka. Za ku yi min taimako guda? Da tambaya tana duban Natila, Id da Uwais. Me zai hana da Nim? Cewar Id cikin girmamawa. Ina so na rubuta wasiƙa da hannayena. Ku kai wa Wasim a matsayin saƙo. Ni na ɗauki nauyin kai wasiƙar da Nim, cewar Natila tana ɗaga hannu. Sana ta yi murmushi. Shukran. Alal rahabi wa sa'a. Mamlakatul Afsa. Masu gadin babbar ƙofar magarƙamar ƙarƙashin ƙasar da ke fadar ne suka buɗe ta, sakamakon Malik Changas da ya kawo ziyara. Muddin kaga an saka aljani ko mutum a wannan magarƙama ta ƙarƙashin ƙasa, lalle ba ƙaramin ta'asa yi ba, sannan ya gagari kowa, domin ko duk wanda za a saka a ciki to hatsabibin gaske ne. Zan shiga ni kaɗai, cewar Malik Safraz yana duban masu take masa baya. Cikin bin umarninsa suka taka birki a bakin ƙofa, yayin da shi kuma ya saka kai ciki tare da masu tsaron kurkukun har mutum biyu. Sai da suka raka sha zuwa gaban wani ɗaki, suka buɗe wani jibgegen kwaɗo da aka kulle ƙofar da shi. Malik Safraz ya goya hannayensa a baya yana kallon cikin ɗakin da duhu ya mamaye. Za ku iya koma bakin aikinku. Amma bai kamata a ce ka shiga kai kaɗai ba shugabanmu, cewar ɗaya daga cikin masu tsaron kurkuku. Wani irin kallo ya masa da ya sa ya shiga taitayinsa. Cike da umarni ya ce, na ce ku koma bakin aikinku. Na fi ku sanin abin da nake tunkara. Suka risina masa, sannan su duka biyun suka bar sashen wurin gaba ɗaya. Sai da Malik Safraz ya sauke numfashi, sannan ya kutsa kai cikin ɗakin. Kamar yadda zaka ga ɗakin ta waje da matsanancin duhu, babu abin da ya sauya idan ka shiga cikinsa. Babu hasken komai sai na wata 'yar ƙaramar fitilar kasko. Kuma ta cikin hasken da wutar ke bayarwa, Malik Safraz ya samu damar ganin wani murgujejen ƙaton basamude wanda ke durƙushe a ƙasa. Duk da ya bashi baya, yana iya ganin dauɗa da ke jikinsa. Lek! Malik Safraz bai kai ga ƙarasa furta sunansa ba. Lek Basamude ya miƙe tsaye, sannan cikin wani irin sauri da ya zarce misali ya ƙaraso gaban Malik Safraz. Bai wata wata ba wurin saka hannunsa ya shaƙe wuyan Malik Safraz. Sannan ya ɗaga shi sama kamar ya ɗauki kara, yana wani gurnanin ɓacin rai. Ya furta, bayan ka kulle ni a cikin wannan kurkukun na tsawon shekaru 50, me ka zo ka faɗa min? Me za ka faɗa min? Garjejiyar muryarsa ta yi amsa amo a cikin ɗakin, yayin da Malik Safraz yake wutsul-wutsul da ƙafafunsa a sama, yana duka hannun Lek da ya shaƙe wuyansa da shi cikin neman ɗauki. Ka sauke ni na maka bayani. Lek ya furzar da wani huci daga hancinsa, sannan ya wurgi da Malik Safraz zuwa gefe. Malik Safraz ya miƙe zaune da kyar yana tarin azaba tare da dafe wuyansa. Ka yi sauri ka faɗi abin da ya kawo ka bar ɗakin nan, idan ba haka ba kuma zan iya kashe ka yanzu. Cewar Lek yana juya masa baya, domin ko ganin fuskarsa baya sanyi. Kasancewar kawunsa Malik Dakir shi ne wanda ya kulle shi a cikin kurkukun tsawon shekaru da dama. Wani aiki nake so na baka. Lek ya juyo ya kalle shi. Safraz ya jinjina masa kai alamun tabbatarwa. Ya miƙe tsaye yana dafe garu, da yanji yake kamar zai faɗi. Shakar da Lek ya masa ba ta wasa ba ce. Wes da takobina na mulki sun bayyana. Na aika Natila domin ta kwato min takobin, sai ta bige da zama ɗaya daga cikinsu. Don haka nake so ka je ka kashe min Boka Mimar da.
Da kuma ita Natila, sannan ka ƙwato min takobin daga hannun Uwais bayan ka kashe shi. Lake ya masa wani kallo na rashin yadda, kamar ba zai ce komai ba. Can kuma ya ce, idan har na cika aikin, me za ka bani? A wannan karan Malik Surprise murmushi ya, sannan ya matsa kusa da shi. Zan sa a sake ka daga cikin wannan kurkukun, kuma zan baka kyautar dukiya mai ɗimbin yawa. Sai ka tsaya kallon kallo da Malik Safras, kamar ya amince kuma kamar kar ya amince. Lokaci guda ya girgiza kamar dokin da ya wanka a cikin ruwa, ya karkaɗe ƙurar da ke jikinsa, sannan ya nufi jikin ƙarafan kurkukun, ya kama su ya matse su wuri guda, sannan ya furta, ka fara tanadar min dukiyar da zaka bani idan na dawo. Sultana Nusrat. A hankali take lila kujerar da take zaune a kai, yayin da ɗaya daga cikin hadimanta ke mata tausa a ƙafa. Ita kuma hankalinta na kan wasu tufafi da wata hadima take nuna mata. Sabbi ne waɗanda aka ɗinka su musamman domin ta. Ƙafarta ta janye alamun tausar da ake mata ta isa haka, sannan ta gyara zamanta tana kallon kayan. Daga wannan himar ɗin, ta yi furucin cike da isa, hadimar ta ɗaga mata himar ɗin kanta a ƙasa. Juya shi na gani. Ta juya mata. Wannan yayi. Hadimar ta rusuna alamun to, sannan ta tattara kayan ta fita. Lokacin ne kuma Yarima Ihan ya shigo sashin nata a bisa rakiya hadimansa. Ganin ɗanta ya sa Sultan ta sallama hadimanta, domin yanayin da ya shigo da shi ya nuna cewa akwai wani muhimmin abu da yake tafa da shi. Kusa da ita ya zauna yana dubanta. Barka da huta, mama. Hannu ta sa ta shafa su masa, sannan ta furta, barka yaro na. Mama, jiya na kasa bacci saboda maganar da muka yi da ke. Domin gaba ɗaya ban fahimci ko kalma ɗaya ba a cikin kalamanki. Sultana ta yi murmushi sannan ta tashi zaune tana dubansa. A wasu lokutan babu amfanin buɗe ƙofar da take a rufe, domin ba mu san me za mu gani a bayan ƙofar ba. Kuma yana da kyau mu riƙa barin kaza a cikin gashinta. Sannan ba kowace gaskiya ce take zama mai daɗi ba. Ina mai baka shawara da kada ka ce za ka buɗe wannan ƙofar. Zamanta a rufe shi ya fi alkhairi kurum. Ta ƙara shi tana murmushi tare da shafa kansa. Ya ne ya ci gaba da kallon ta baki sake, domin shi san bai gane abin da take faɗa ba. Shi da ya zo domin ta bashi haske kan kalamanta na jiya, sai ta sake cusa shi a cikin duhun da ya fi wanda ta saka shi a ciki jiya. Mama, ya kamata ki sanar da ni shirin da kike. Ko ba komai zan iya taimaka da wani abu. Ta sake girgiza masa kai tana miƙewa. Ba na so hakan ya shafi rayuwarka, Ihan. Wannan faɗan nawa ne, kuma ni zan yi abuna. Naka kawai shine hawa kan karagar mulki idan na gama shirina. Tana ƙara shewa ta shige ta bashi tsaye a wurin kamar yadda ta masa jiya. Sultana Nusrat na shiga ɗakinta ta rufo ƙofa, sannan ta nufi madubinta. Ta yi surkullanta har bokanyarta ta bayyana. Ki shirya mana tafiya zuwa wurin Malik Changas. Na amince zan haɗa hannu da shi. Ta ba bokanya umarni, bokanya ta amsa mata sannan ta ɓace. Yayin da bokanya ta ɓace, Ihan ya bar jikin tagar ɗakin cikin tashin hankali. Kirjinsa ya dafe yana haki kamar wanda ya gudun fanfalaki. Tunda yake tare da Sultana, bai taɓa sanin wannan gaskiyar tata ba sai yau. Ya dai san cewa mahaifiyarsa makira ce, amma bai san cewa ita ɗin mushrika ba ce sai yau ɗin nan. Kansa ya girgiza yana faɗa a zuciyarsa cewa dole ne ya samu Wasim da wannan batu. Domin bayan abin da ya gani yanzu, ya gane cewa Sultana ita ce maƙiyarsa ba Wasim ba, kamar yadda ta saba kitsa masa. Malik Wasimuddin. Lokacin da ya gama gana da 'yan kasuwa da ke cikin masarautar dangane da batun tashin farashin kaya, ya baro fada jiki ba nauyi. Domin da a ce da ne, da murnarsa tare da ɗokin ganin matarsa zai dawo cikin sashensa. Amma ban da yanzu, yanzu da ya san cewa ba ta nan, kuma bai ma san halin da take ciki ba. Ƙofar sashensa aka buɗe masa ya shiga, babu kowa a cikin sashen nasa, domin hata masu gadin iyakarsa nan bakin ƙofar farko. Da kansa ya cire alkyabba da ke saman tufafin jikinsa, yana tana da yadda Sana take tarbarsa a duk sanda zai dawo gare ta bayan gama zaman fada. Lokacin da ya shiga ɗakinsa ya ga an rufo tagar waje da mugun ƙarfi. Hakan ya sa ya dakata yana bin ɗakin da kallo, amma babu alamar akwai wani a ciki. Shi abin da ya fi bashi mamaki ma shine, ta ya za a ce wani ya shigo ɗakin bayan tagogin ɗakin nasa a can saman bene suke? Gaba ɗaya tunanin shi ya ƙi bashi cewar komai da ke cikin ɗakin daidai yake. A matsayinsa na babban sarki mai daraja ta farko, maƙiyansa a shirye suke domin ganin bayansa. Da haka baya sanya wurin taka tsantsan da duk wani abu da zai ji zuciyarsa bata kwanta da shi ba. A hankali ya fara takawa zuwa ciki, kuma har lokacin bai daina bin ɗakin da kallon tuhuma ba. A Akan wata kujera ya hangi wata takarda a nannaɗe, da haka naman goshinsa ya tattare cikin mamakin kasancewar takarda a wurin. A hankali ya aje alkyabarsa da ya shigo da ita akan kujera, sannan ya isa wurin da takardar take. Ya sa hannu ya ɗauka ya warware ta, sannan ya soma karanta rubutun da ke ciki, wanda yake da tabbacin cewa rubutun Sana ne. Wasimi, na rubuto maka wannan takarda ne domin sanar da kai cewa ina ɗauke da juna biyu. Lokacin da na samu labarin, ji ne ba zan iya daurewa ba, ba tare da na sanar da kai ba. Da haka ne gaggawa sanar da kai kafin wani abu ya same ni ni da ɗana. Na san za ka yi ta neman inda na shiga, amma kada ka ɗaga hankalinka. Ina cikin ƙoshin lafiya, kuma zan dawo gare ka nan ba da jimawa ba. Daga Sanar Wasim. Malik Wasimuddin ya nannaɗe takardar, ƙwalla na taruwa a idanunsa. A cikin biyu ya rasa wanne ne zai saka shi kukan farin ciki. Shin yayi hawayen farin cikin samun abin da ya daɗe yana nema shi da matarsa, wato haihuwa? Ko kuwa ya kuka saboda rashin matarsa a kusa da shi? Dan yatsansa ya sa ya share gajeruwar ƙwallon da ta sako masa, sannan ya zauna akan kujerar da ya ɗauki takardar yana dafe kansa. Gaba ɗaya ma ya rasa a cikin wani yanayi saƙon Sana ya jefa shi. Wani mataki ya kamata ya ɗauka akan wannan abin? Adam ne yake taimaka Ivana wajen saka takalma a ƙafarta da ta kumbura sosai, yayin da Arman ke haɗa masa kayansu. Sana da It kuma suna zaune suna hira akan Ikra. Zaman da suke na jiran Natila ne, wadda ta tafi kai wa Malik Wasimuddin saƙo, domin sun yanke cewa tana dawowa za su ci gaba da tafiya. Duk da akalla yanzu an kwashi shekaru 4 rabon da na ganta, na san wannan taurin kan nata bai ƙyale ta ba. Tun muna yara Ikira ta fi kowa taurin kai a cikinmu. Cewar Sana tana murmushi, sanda take tana yarantarsa da suka yi a cikin mamlakatar Jiyad. Eda ya murmushi, har yanzu bata daina ba. Idan ta ce gabas za ta yi, to ko mutum 1000 ne za su taru a kanta don su sauya mata ra'ayi ba za ta yadda ba. Ya ƙara shi yana shafa bayan Afa da ta dawo wurinsa a safiyar yau. Sana ta faɗaɗa murmushinta yayin da ta hangi Natila a sama tana shirin saukowa ƙasa. Na kai saƙonki da ni, cewar Natila tana duban Sana. Sana ta miƙe, kuma a lokacin ta yi abin da ba su yi zato ba, wato rungume Natila. Ita kanta Natila hakan a bazata ya zo mata. Na gode, ya kika same shi? Da fatan kewata ta sa yara mai ko? Cewar Sana tana sakin Natila. Natila ta yi murmushi. Ban tsaya na masa kallon ƙurilla ba. Ina shirin fita ya shigo sashensa. Da haka na fita da gaggawa, duk da ko na tsaya ba lalle ya iya ganina ba. Amma duk da haka na gan shi. Yana cikin ƙoshin lafiya. Shi ne kawai abin da na sani. Sana ta kuma yin murmushi tana tunowa da mijinta. Yanzu tunda Natila ta dawo, sai mu ɗauki hanya, cewar Uwais, yayin da a gefe guda Arman yake tambayar Ivana da alamu suka nuna cewa kamar ba za ta iya tafiya ba saboda ciwon ƙafarta. Kin tabbatar za ki iya ci gaba da tafiya? Ta cije leɓe tana taka ƙafarta. Zan iya. Idan ba za ki iya ba ni ko Adamu goya ki. Ta girgiza kanta alamun za ta iya. Duk da haka sai da Arman ya riƙe ta, dan da kyar take taka ƙafar. Ina za mu dosa ne Uwais? Arman ya tambayi Uwais da ya buɗe taswirar da take nuna masa hanya. Har yanzu a kashi 5 na tafiyar bai fi guda biyu suka yi ba. Ya ɗaga kansa yana nuna masa hagu. Ta nan za mu dosa. Ya nannaɗe takardar sannan ya saka ta a cikin kayansa. Ya ɗauka suka kama hanya. Dan suna tafiya a kan ƙasa har ta kai ga sun fara bi ta kan tsaunuka. Da tafiyar ta yi nisa ƙafafun Ivana suka ƙi takuwa, sai da ta kai ga Adam ya goya ta. Ya da kanta Sana da yake jikinta ba ƙwari yake da shi ba, kamar za ta faɗi haka take ji. Lokacin da suka hau kan wani dogon tsauni ne jikinta ya gaza, ta yi baya za ta faɗi, cikin ikon Allah Natila ta yi nasarar riƙo hannunta. Sana! Faɗin Arman da ke kan gaba, ya dawo baya yana tambaya abin da ya faru. Juwa nake ji, ta faɗi tana dafe kanta. Arman ya kalli sauran abokan tafiyarsa, da a matsayinta na matar wani bai kamata a ce yana riƙe da ita ba. Sai dai kuma a halin da suke cikin na larura dole ke jawo haka. Sai dai duk da haka ba zai iya goya ta ba ko kuma ya ɗauke ta. Za ki iya hawa bayan Afa? Cewar Id. Ta kalli Afa sannan ta jinjina masa kai. To, kawai ya ce yana shafa bayanta. Nan da nan ta ƙara girma, Id ya ce mata ta hau bayanta ta zauna, za ta ɗauke ta. Da haka ta hau ta zauna, yayin da Afa ta tashi ta fara tafiya da ita. Duk da ba wai lula ta yi sama da ita ba, da haka suka ci gaba da tafiya. Da Adam ya gaji da goyon Ivana, Arman ya karɓa, dan san ta kasa taka kafafunta. Su ma ƙarfin hali kawai suke.
A daddafa suka samu suka sauka daga kan tsaunuka, a nan kuma suka yi gamo da gamansu. Domin suna sauka suka yi karo da dakarun da Malik Changaz ya turo don su kashe su su ƙwace sarƙar wuya Arman. Eid shine wanda ya fara sanar da su cewa dakarun da gajiyar suke, yayin da Sana ta tabbatar da haka. Wai, wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ga tafiya ba a yi ko rabi ba, ga matafiya sun gajiya, ga kuma dakarun yaƙi a gabansu. To, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.